لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Madina, Imamu Daril Hijra, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi a irin wannan tsari na farko a duniyar musulunci. Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, a wannan jiha ta Gombe, don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya gafarta wa malam, sauran magabata da suka yi aiki don ci gaban musulunci a wannan duniya. Allah ya kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa masu taimaka wannan addini da ilimi da dukiya da matsayi da addu'o'i na alkhairi da kuma shawarwari don ci gaban musulunci, muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu. Mu da muke haɗuwa a wannan masallaci muke yin nazari a cikin waɗannan littattafai, Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta, ya sanar da mu abin da ba mu fahimta ba. Yau cikin ikon Allah muna 11 ga watan Shawwal 1446 bayan hijira, daidai da 9 ga watan 4, 2025, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu cikin ikon Allah bayan tsawon tafiya hutu, hutu ba hutu ba, amma dai irin wannan tsari na darussa an ɗan jingine su, gashi kuma Allah ya dawo da mu. Kamar yadda muka faɗa ranar da muke tafsirin Alƙur'ani Raddul Azhan, cewa mu a fahimtar mu Ƙur'ani ba shi da igiyar ɗaure shi ma, balle a ce an ɗaure shi sai baɗi, a ce an sauke sai baɗi za a zo a sunce. To mu ba mu da igiyar ma, kenan kullum a kunce yake, sai karatu kawai da neman fahimta da neman dace daga Allah. Allah taimake mu. A wannan littafi na Muwatta, Al-Muwatta ta Imam Malik, karatu ya fara nisa bayan mun yi hudud, mun shiga uqul. Al-uqul, al-uqul jam'u aqlin, al-aqlu ad-diyya. Mun ka ce diyatul khata'i, diyatul jirahi, diyatu al-khata, diyatul mar'ati, diyatul janin, har muka kai ga diyatul asnan, ko diyar haƙori. Musulunci tataccen addini da Allah ya yarda da shi, wa raditu lakum al-islam dina, addinin da yake kawo kowane irin zaman lafiya a cikin al'umma. Wanda ya taba jikin wani za a taba nasa, matuƙar da gangan ne. Kowa zai yi ƙoƙarin kare jikinsa don me? Don kar a yi ramuwa, ba zai yi wa kowa ba. Allah taimake mu. Saboda haka da yardar Allah za mu ci gaba da karanta waɗannan hukunce-hukunce har inda Allah ya tsaye da mu. Amma kafin nan, kamar yadda muka sani, Allah cikin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi yakan ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmai ko ga duniya baki ɗaya. Kullum in zai karanta Sahihul Bukhari a inda yake karantar a Sultan Bello, sai ya faɗi wannan kalma, ita ce magabaciya gare shi wannan. Allah ji kan malam. Ashe yana sunsuno wani wari, in ji ba ƙanshi ba ne, da yake tafe, don ya daɗe a wasu wurare, mu ne ba mu kai mu gano shi ba, cewa akwai wanda za su zo su ce hadisan ma daina karantawa. Ya matsa ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya. Allah ji kan malam. To, kafin mu shiga babin gadan-gadan, ga wasu 'yan bayanai daga cikin wasu littafai na usulul fiqh da musulunci ya tabbatar da su a wurin Ahlus sunna. Mun sani farko dama abin da ya wajaba musulmi ya yi in yana so ya kuɓuta, in yana son gaskiya, yana so ya gane abu halal ne ko haram, sai ya tafi ƙur'ani. Idan ya samu a ƙur'ani, shikenan. Yanzu misali, mutum yana so ya san cewa giya haram ce ko halal, idan ya samu ƙur'ani, sai ka ji ƙur'ani yana ce masa: "Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Ya warke. Sannan akwai hukunce-hukunce da ƙur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai na maganarsa, ko dai na aikinsa, ko dai na tabbatarwarsa. An yi abu bai ce a yi ba, da aka yi bai yi faɗa ba. A auna magana in ta fito daga bakin kowaye, a auna ta da ƙur'ani, a auna ta da sunna, in ta yi daidai a ce wannan magana gaskiya ce. Sannan wasu ma'aunai da malaman sunna suke bi na ilmul jurhi wa ta'dil. Akwai ilmul jurhi wa ta'dil, ilimin sanin wanda aka yi masa rauni da wanda kuma aka adalta shi. At-ta'dil, a ce wani adali ne, za a karɓi maganarsa. Aljurhu, a ce wannan yana da rauni, ba za a karɓi maganarsa ba. Wannan ilimi ne da yake da faɗi na ɗaukar magana daga kowaye. To sannan in an samu bayani a sunna, magana ta ƙare. Sai bi in ba a samu a sunna ba, sai a tafi maganar ijma'i da yake magabata sun gabata, wasu sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu sun zauna da waɗanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun taɓa yin ijma'i akan wannan abu, kaman gadon kaka mace. Qur'ani bai faɗa ba, sai suka ijma'i ga matsayinta, ga abin da za a bata. In an samu, shikenan, mun huta. Ta yiwu a ijma'in ma ba a samu ba, sai a ce to lamba ta huɗu, a tafi ƙiyasi. Ƙiyasi, shin wannan abu da ya zo sabo da wanne ya yi kama a cikin shari'un da suke da nassi?
A cikin usulun ribawiyat, asalin riba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce البر الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح يدا بيد يدا بيد مثلا بمثل فإذا اختلفت الأجناس فبيعوا كيف شئتم. Sai aka ambaci asalin abin da riba take shiga. Sai aka duba, ba faɗi shinkafa ba, gero abincin garin ku ba faɗa ba, sai aka ba a faɗi dawa ba, ba a faɗi masara ba, da sauran wasu wanda abinci ne a duniya. Wannan nassin na asalin riba ba a faɗe su ba. Sai a ce to yanzu ya za ka yi ka ce tsakanin shinkafa da shinkafa ko masara da masara in an yi fifiko wurin musaye ya zama riba? Sai a ce ai babu shi a rubuce. Da ya ce al-zahabu bil zahabi wal fiddatu bil fiddati, zinari da zinari, azurfa da azurfa, bai ce naira da naira ba, bai ce dola da dola ba. To ya za ka yi ka sanya su a cikin hukunci su ma ya zamto idan mutum ya yi ƙari ya ci riba? Ba ni canjin dala 100 ɗin nan ko dala 1000 nan. Sai ka ce ni canji na ina da shi, ni ma ina so. Sai to da Allah a maimakon ka ban 10, to ba ni 9.5 ko 9. Ko shi ya ce sai dai in baka 9 in kana so, rage ɗaya. To in ya yadda da haka ya ci riba. Haka naira ka 1000, kana neman canji, ka ce ka ina da canji amma ni ba zan bayar ba, lalle ni ma ina so, sai dai in zan baka 9, 900 kenan. Shikenan ya matse ce ya karɓa, to riba ne wannan ragewar da ya yi. Kaga ya za ka yi ka ce riba ne tunda Qur'ani bai ce naira da naira ba, hadisi bai ce naira da naira ba, bai ce dala da dala ba, ya ce kiyasi. Ta yaya? Abinda za ka faɗa dama shi kiyasi yana arkanuhu arba'a, yana da rukunai guda huɗu ne: al-aslu, hukumul asli, al-far'u, al-illa. Al-aslu, sai ka ce menene asalin abin da aka haramta fifiko a cikinsa a kuɗi? Sai ka ce zinari da azurfa su ne asali ko? Sai ka ce menene hukuncin fifikon, illa kenan, sai ka ce haram. Sai ka ce menene far'u? Sai a ce maka far'u shine me? Shine naira misali ko dala. Al'aslu wal far'u, hukumul asli, al'illa. Hukumul asli haram, tafadul. Illa dalili, shin aikin da zinari yake yi naira ma tana yi? Aikin da zinari yake yi dala ma tana yi? Eh lallai in kana da zinari zaka sayi gida, zaka sayi mota, zaka sayi abinci, zaka sayi kaza, haka ne? To ai waye naira ma zai iya wannan. Sai a ce to illar su ɗaya, sun haɗu a illa. Ana sa muna tare. Haka in zaka auna shinkafa da ba a ambata ba, kace abin da alkama take yi shinkafa ma tana yi, masara ma tana yi, gero ma yana yi, dawa ma tana yi. Shine ne shine a ci abinci a ƙoshi, a riƙe shi ba'am muddakhar, za a riƙe shi abinci kuma a ajiye shi zuwa lokaci. Allah sa muna tare. Ya ce to shikenan, to ai sun haɗu da illa da hukumar illa da aslu da far'u duk sun haɗu. Sai ce to hukuncin naira wurin fifiko haram, tunda abin da zinari yake naira ma tana yi. Sai ce hukuncin fifiko a masara da gero da dawa, wannan shine kiyasi. Yana Musulunci kuma ba abu ne mai iyaka ba. Kullum abu zai fito sai ka ce ina hukuncinsa. Lokacin da ake waccan magana, zinari da azurfa su ne kuɗi, waɗancan abubuwan su ne abinci. To sabo da ya fito wanda yake da hukunci irin na kuɗi da kuma abin da yake da hukunci irin na abinci, to shi ma sai a ce an yi ƙiyasin abu kaza da abu kaza. Shi yasa wasu wawaye da can sun taɓa cewa babu zakka a naira, don Allah bai ambaci zakka a naira ba, hadisai ba su ambaci naira ba. In ka duba littafin fuqaha'ul muslimin qudama, ba za ka samu naira ba, ba za ka samu daula ba, ba za ka samu kaza. Saboda haka Allah bai ambace su ba, saboda haka babu zakka a kansu. Ƙarya ne. Ai da zinari da aka ce sadaki ko ake biyan diya, ai da naira ma za ta saya maka abinci. Saboda haka hukuncin su ɗaya. Ina fata muna tare. Wannan shi ake cewa kiyasi. Sannan waɗannan abubuwa guda huɗu su ne usul almuttafaqu alaiha inda ulama'i ahli sunna. Farko, haram ko halal ka tafi Qur'ani. In baka samu ba, halal ko haram ka tafi sunna. In baka samu ba, halal ko haram ka tafi ijma'i. In baka samu ba, halal ko haram ka tafi qiyasi. Wannan ittifaqin Ahlus sunna. Amma sauran wato adilla ash-shar'iyya, ana ce musu al-adilla ash-shar'iyya. Akwai istihsan, akwai istishab, akwai shar'u man qablana, akwai madhhabu sahabi, akwai al-urfu, akwai saddu zari'a da sauransu da sauransu da sauransu. Waɗannan akwai saɓani tsakanin malamai, wani ya ƙaddama, wani ya akhara, wani ya cire, wani ya tabbatar. Amma waɗannan babu saɓani a kansu. Ina fata muna tare. To jama'ar musulmi, da yake karatun hadisi muke yi, mu kuma mun yadda mun yi imani da cewa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabbatarwarsa da kuma maganganunsa tabbas ne, in dai an auna su sun tabbata daga gare shi. To haka aikin sahabbai, atharu sahaba wa qila ma'a tabi'in. Al-atharu aqwalu sahaba wa qila ma'a tabi'in. Hadha huwa al-athar. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da bin su, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Haka kenan ba wai sunnar sa daban, sunnar khulafa'ir rashidin daban ba ne. Tabbatarwa ne. Atiiu Allah ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul. Ba yana cewa daban-daban ba ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo ya bi Allah. Ba abu biyu ba ne. Ina fata muna tare jama'a. To ga wasu kalmomi la'alla su taimake mu, domin ita wuta idan tana ƙarama, bokiti ɗaya na ruwa in an zuba kashe ta zai yi. Kuna ji jama'a? To a yi maza maza a kashe wutar tun ba ta zama gobara ba. Idan ta zama gobara, fire service ma sai an dage. Ai mun ga gobara iri-iri a irin wannan layi, ta ci mutane da yawa, an yi hasara da yawa. Gobara irin mai kama da wannan, ‘yan ƙalaƙatu duk ɗaya ne. Yau dai ka ce kai waɗancan gidadawa ne, ba su ba training ɗinsu bai zauna sosai ba, amma waɗannan suna da wayonsu, amma abin da suke faɗa iri ɗaya. Hujjiyatuha hujjiyatu sunna, menene tabbacin cewa abi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan na gama zan karanta muku sunan littafin wanda yake so ya nema. Ajma al-muslimuna ala anna ma sadara an rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Ma musulmai sun yi ijma'i duk abin da ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn, magana ce ko aiki ko tabbatarwa, kana maqsudan bihi at-tashri'u wal iqtida'u.
In dai manufarsa a yi koyi ne da shi, don akwai abin da yake gangarwa daga wurinsa ba manufarsa a yi koyi ba. Akwai wanda ya aikata amma ba tashri'i ba ne, ba ce aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son karfata. Karfata, an san karfata ko? Kafar akuya ta gaba. A ce cin karfata sunna ne? A'a, ba manufarsa tashri'i ba. Akwai irinsu da yawa. Misali ne wannan. Wa nuqila ilaina bi sanadin sahihi, matuƙar abin ya an ciro shi zuwa gare mu da isnadi ingantacce, yufidul qat'a, ko dai isnadi yana ba da fa'idar yanke ba kokonto, au adh-dhann ar-rajih, ko kuma zato mai ƙarfi, ba zato akasin ƙarya ba ko akasin yaƙinu ba. Ina fata ana gane, kamar ka ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, ba wannan, ba irin wannan ba. Adh-dhannu ar-rajih a tashri'u akwai abin da ake dhannu, shi yasa ake cewa al-furu'u dhanniya, al-furu'u dhanniya. Ana ce ko da gaske ne ko ba wannan ba. Allah sa muna tare. Bi sidqihi yakun, in dai ya zo bisa cewa gaskiya ne, yakunu hujjatan 'ala al-muslimina, to ya zama hujja akan musulmai in dai ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare jama'a? Wa masdaran tashri'iyyan, kuma ya zama masdari na shari'a daga Qur'ani sai shi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikin sa da tabbatarwarsa. Yastanbidu minhu mujtahidun al-ahkam ash-shar'iyyata, mujtahidai suna binciko hukunce hukunce da wannan magana ko aiki ko tabbatarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li af'alil mukallafina, ga ayyukan waɗanda shari'a ta kansu. Ai annal ahkam al-warida fi hadhihi sunan, hukunce hukuncen da suka zo daga waɗannan sunnoni, takunu ma al-ahkam al-warida fil qur'ani qanunan wajiban ittiba'. Wannan irin hukunce hukunce da suka zo a cikin alqur'ani sun zama, wato yadda suka zo a cikin qur'ani ƙanuni ne wajibul ittiba'i, to haka kuma a kawalin nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ayoyi suka zo na hani da umarni wajibul ittiba'i, haka abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibul ittiba'i. Wal barahin ala hujjiyati sunna adida, hujjoji suke cewa sunna wajibi ne a bita, ga sunan da yawa. Awwaluha nususul qur'an, abin da qur'ani ya faɗa da kansa. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala fi kathirin min ayil qur'anil karim, a cikin ayoyi da yawa na qur'ani, qur'ani ya faɗa amara bi ta'ati rasulihi, Allah ya ce abi manzon sa sallallahu alaihi wasallam, waja'ala ta'ata rasulihi ta'atan lahu, ya sanya bin manzonsa biyayya ne gare shi. Wa amara almuslimina idza tanaza'u fi shay'in an yarduhu ila Allah wa ila rasul. Allah subhanahu wa ta'ala ya umari cewa musulmai in sun yi saɓani tsakaninsu su mai da abin zuwa ga Allah da manzonsa. Walam yaj'al lil mu'minina khiyaran, bai baiwa malamai damar zaɓi ba, idza qada Allah wa rasuluhu amran, in ne Allah da manzo suka hukunta hukunci to babu zaɓi ga mu'minai sai bi. Wa nafal imana, kuma ya kore imani amma lam yaqma anna fi qada'ir rasuli sallallahu alaihi wasallam yusallim lahu, kuma ya kore imani ga wanda duk bai nutsu da yarda da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Haka ne, kaga kenan ba shi da imani wanda bai yarda ba, bai nutsu ba, bai bi ba. Muna tare. Wa fi hadha kullihi burhanun min Allah ala anna tashri' al-rasuli huwa tashri'un ilahiyyun wajib al-ittiba'. Ana cewa tabbas hujja ce mai ƙarfi a shari'a cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shari'a ce ta Allah, wajibu ittiba'uhu, bin sa wajibi ne. Qala Allah ta'ala: qul ati'u Allah war rasul.
Yace ku bi Allah, ko ka ce ku bi Allah da manzonsa. Wa qala subhanahu wa ta'ala: man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Wa qala: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa qala: ولو ردوه إلى الله وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Duk wannan yana nuna cewa a maida al'amari zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Wadannan duka, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, har zuwa ƙarshe. Ina ce akan maganan hafai'u da ganima ne, amma wa ma atakumur rasul, ad-dalala ko al-ibratu bi umumin lafzi la bi khusus sabab. Idan aya ta zo ko ni asar ko qaulur rasul ya zo, ba a lura da dalilin zuwansa kawai a ce akan nan kawai zai aiki. Me lafazin yake nuna? Bi umumin lafz, wa ma atakumur rasul, duk abin da manzo ya zo da shi. Ina fata muna tare. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Alladhi, ma, man, alladhina, allati, allai, alladhi, allati da sauransu. Kulluha asma'ul mawsula wa dalalatuha umumiyya. Duk wanda, duk wanda. Lu'ina alladhina kafaru, alladhina kafaru min bani Isra'il, ba a kansu kawai ba, amma aya tana magana a kansu. Amma duk wanda yaki faɗan gaskiya, yaki umarni da kyakkyawan aiki, yaki, yana cikin tsinuwa, ba wai sai banu Isra'ila kawai ba. Ina fata an fahimci abin da ake da ma, da man, da allazi, da allati, da la'i, da waye da waye. Ana ce al-asma'ul mawsula dalalatuha umumiyya. Duk wanda, wa ma atakum rasul, duk abin da, ba fai'u ko ganima ko kawai ba, duk abin da inda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah sa muna tare. Wannan yana nuna cewa wajibi ne a bi sunnar Manzon Allah kenan. Hujja ta farko, Qur'anin ne ya ce mu bi maganar manzon Allah. A'a, shi ne abu na farko abun fahimta kenan. Qur'anin ne shi ya ce mu bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa thaniha ijma'u sahaba ridwanullahi alaihim fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam. Ijma'in sahabbai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun yi ijma'i. Wa ba'da wafatihi, da ko bayan mutuwarsa, ala wujubi ittiba'i sunnatihi. Iya da rai sun yi ittifaqin wajibcin bin sunnarsa, bayan ya mutu ma sun yi ittifaqin bin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Fa kanu fi hayatihi yumduna al-ahkama, a rayuwarsa suna zartar da hukunci, wa yamtathiluna li awamirihi, kuma suna bin umarninsa da yayi, wa nawahihi, da hane-hanensa, wa tahlilahu wa tahrimahu, haka abin da ya halatta suna ɗaukar sa halal, abin da ya haramta suna ɗaukar sa haram. Wala yufarriquna fi wujubi al-ittiba'i bayna hukmin uhiya ilayhi, ba sa bambanta. Wannan ibara na da muhimmanci. Wala yufarriquna, ba sa bambantawa, fi wujubi ittiba'i, a wurin wajibcin bi, baina hukumin uhiya ilayhi, tsakanin hukuncin da aka yi masa wahayi, fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, wa hukumin sadara anir rasuli sallallahu alaihi wasallam nafsihi. Ba bambanci. Inda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaman Allah ne ya faɗa Qur'ani. Masa bambantawa, umarni daga Qur'ani bi, umarni daga sunna bi, hani daga Qur'ani hanuwa, hani daga sunna hanuwa. Muna tare? Wali hadha qala Mu'adh ibn Jabal. Saboda haka Mu'adh ibn Jabal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa Yaman, sai ce: bima taqdi idza arada laka qada'un? Da me za ka yi hukunci idan hukunci ya bijiro maka?
Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu, sahabi jalil, sai ce aqdi bihi bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan yi hukunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko Qur'ani, zan yi hukunci da littafin Allah. Sai ce fa in lam tajid fi kitabillah, in baka samu hukuncin a littafin Allah, aqdi bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam tajid fi kitabillah, qala aqdi wa ajtahidu ra'ayi wa la alu. Zan yi ijtihadi, ba zan takaita ba wurin bincike, zan yi iya ƙoƙari na in ga na yi daidai. Shikenan, kenan ashe wannan tabbas ne, bin Qur'ani shine farko, in ba a samu hukuncin ba, bin sunna. Muna tare? To, da sauran bayani. Wa thalithuha anna al-Qur'ana farada Allah fihi 'ala an-nas 'iddata fara'ida. A cikin Qur'ani Allah ya farlanta farillai da yawa, mujmalatan ghaira mubayyana, a dunkule ba dalla dalla ba. Walam tufassal fil Qur'an, ba yi bayanin sa dalla dalla Qur'ani ba. Walam tufassal fil Qur'ani ahkamuha wala kayfiyatu ada'iha, ba a yi bayani dalla dalla ba, ba a faɗi kuma yadda za a yi ba. Misalu wa aqimus salata wa atuz zakah. Allah ne ya faɗa, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Ya za a tsayi da sallah ya Allah? Ya ba za a ba da zakka ya Allah? Sunna ce ta yi bayani. Muna tare? Sallah tana da rukunai, tana da sunnoni, tana da fara'id, tana da mustahabbat, tana da abin da yake bata ta ma, ta da makaruhai. Yadda ake yi din, in an zo a tsaya a kalli alƙibla a ce Allahu akbar, har da ɗaga hannu, ina aka gani? A sunna. A sunna aka gani. A zo a yi ruku'u, kafin a yi ruku'u a karanta Fatiha, in an gama Fatiha a yi sura ko wasu ayoyi. Wa ya faɗa cewa an yi kabbara sai an yi karatu? Ƙur'anin ma bai ce in kun zo tsaya sallah, kun tsaya kun yi kabbara, ku yi kabbara sannan ku yi karatu, bai faɗa ba. Ƙur'anin ma bai faɗa ba. Kuma sannan cewa Fatiha za a fara karantawa sannan a karanta sura, sannan a yi da dare a karanta da dare a yi a bayyane, da rana a yi a ɓoye, wa ya ce? Ina aka gani? A sunna. Da sauran suna nan ba iyaka. Haka zakkar, nawa ne nisabin dabbobi, awaki, shanu, raƙuma? Nawa ne nisabin kuɗi? Nawa ne nisabin kayan gona? Sannan idan ya kai nisabin, nawa za a cire? Nawa ne za a cire? Percentage ɗin menene? Babu duka a Ƙur'ani. Allah a Ƙur'ani ce a ba da zakka, a yi sallah, a ba da zakka. Muna ji jama'a? Sannan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ake azumi? Me yake bata shi? Me yake wajabta in an bata shi ai kafara? Wa yake wajabta in an bata shi ya ɓaci sai an rama ɗaya amma ba kafara? Da sauransu, duk sunna ce ta yi wannan bayani. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Da Allah ya ce Allah ya ɗora wa mutanen da suke da iko su je aikin haji. Ta yaya? Daga ina ake ɗaukar miƙati? Miƙati kashi nawa ne? Ƙur'ani ya faɗi miƙati? In an je me za a yi? Me za a fara yi? Labbaik Allahumma labbaik akwai Qur'ani ne? Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wa la sharika lak, akwai Qur'ani ne? To me yasa suke yi in sun je Makka? Ina suka gani? Hukuncin zuwa Mina a kwana, a sake tafiya a Arfa, a yini a can, sai rana ta faɗi a tafi Muzdalifa. Ya suka yi suka iya? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, shi ya gwada yadda za a yi. Saboda haka waɗannan duka a dunkule Qur'ani ya faɗe su. Amma yake Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama lasisi, ya bashi lasisi, Takardar shaida, wato ta baki, cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar da wannan Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mun saukar maka wannan Qur'ani kuma don ka yi wa mutane bayani. Ashe in ba shi ba, ba wanda ya isa ya yi bayanin Qur'ani. Ashe shi ne aka baiwa damar ya yi bayani mai Qur'ani yake nufi da aka ce a yi sallah, mai Qur'ani yake nufi da aka ce a ba da zakka, a ce a yi hajji, ya ce a yi azumi, mai Qur'ani yake nufi. Ashe shi ne ya san yadda Allah yake so, kuma ya faɗa wa sahabbansa, sahabban sun koya wa na bayansu, su ma sun koya wa na bayansu, hakaza hatta wasala ilaina. Muna tare? Saboda haka ga aikin da sunna take yi dangane da shari'a. Na ɗaya, imma an takuna sunnatan muqarraratan wa mu'akkadatan hukman ja'a fil Qur'an. Ko dai sunna ta ƙarfafi ayoyin Qur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce a aqimus salata wa atu zakata, sunna ta zo ta ce ayi sallah. Idan hukunci yayi ƙarfi, hukunci yana da masdarani, masdarun qur'aniyyun wa masdarun sunni, da sauran hukunce hukunce. Fa yakunu li hukmi masdarani, ɗaya ya zo qur'ani, ɗaya ya zo a sunna. In aka ce wa aqimus salata wa atu zakka, sunna ta zo ta ce a ba da zakka, ga nisabi, ga bayani. Haka aikin haji. Ina fata ana ganewa. To kaga aikin farko da malamai suka jeranto na sunna shine ta ƙarfafi bayanin Qur'ani. Ɗaya kenan. Na biyu, wa imma an takuna sunnatan mufassalatan wa mufassiratan lima jaa fil Qur'ani mujmalan. Ko dai ta zo ne ta yi fassara ga abin da ya zo a Qur'ani a dunkule. Idan aka ce wa qimus salata wa atuz zakata din ba a dunkule ba ne. Wa ya bayyana yadda za a yi sallar, yadda za a yi zakkar? Sunna. Aw muqayyadatan ma jaa fihi mutlaqan, ko kuma ta zo ta kayyade mutlaqi. Wannan abin ya ce haram, ta hurima alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinzir. Hurima alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinzir, an hana cin mushe, an hana jini da naman alade. Wannan mutlaqan duka. Sai aya, sai hadisi ya zo ce uhillat lana almaitatani waddamani, an halatta mana mushe biyu da jini biyu. Qur'ani ya ce haram, hurma alaikum almaitatu waddamu, amma almaitatani fahum alhutu wal jarad. Amma mushe biyu, kifi da fara, haram. Kenan dan Qur'ani ba zai ci kifi ba. Wa amma damani fahum alkabidu wa tihal. Amma jini biyu su ne hanta da saifa, su ma halal ne, kuma jini ne ya dunkule. To gashi abubuwan guda uku ne. To in kun yadda ba. To kaga a nan sunna ta zo ta yi bayanin abin, ta kayyade abin da aka sake shi gaba ɗaya. To wannan yana nan da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma sauran bayanai da ya zo a cikin maqadir zakat. Misali, me za a cire? An ce a ba da zakka kawai haka duka, biyu zan raba in ba da ɗaya, huɗu zan raba in ba da ɗaya, uku zan raba in ba da ɗaya. Sai suna ce 40 za ka raba in kuɗi ne, ka ba da ɗaya, ka riƙe 39. In ba suna ɗin ya za ka yi? To ban san su ‘yan ƙalaƙatan zamani, shin suna zakka Idan suna yi, ta wace hanya, ta yaya? Allah ya sauke. To sannan na uku, wa imma an takuna sunnatan munshi'atan musbitatan wa munshi'atan hukuman sakata anhu alquran. Wani lokaci Qur'ani zai mai shiru, bai ce komai ba, bai ce halal ba, bai ce haram ba, suna yi ta yi bayani akwai. Fa yakuna hadha alhukmu thabitan bis sunnati, so a ce wannan hukuncin ya tabbata ne a sunna ba a Qur'ani ba. Wala yadullu alaihi nassun fil Qur'an, ba wannan nassi da zaka samu a cikin Qur'ani. Wa min hadha tahrimul jam'i bayna al mar'ati wa ammatiha aw khalatiha. Abinda Qur'ani ya zo mana wurin haramci, wacce ba za ka haɗa su su zama matanka duka a lokaci guda ba, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf kitaballahi alaikum. Kar ka auri mace ka auri kanuwarta ko yayarta, li ammiya ko li ummiya ko shaqiqa, ka haɗa su tare su zama matanka lokaci guda. Anan Qur'ani ya tsaya. Amma ka auri mace, ka auro kanuwar mamanta ko kanuwar babanta, ka haɗa su, Qur'ani bai ce komai akai ba. Waye ya haramta? Sunna. To su ina ga agun za su iya yin wannan in ba su yarda da sunna ba. Su auri mace, su auro gwaggonta, su haɗa su gida ɗaya lokaci guda. Muna ji jama'a? Sannan tahrim kulli zinabin min as-sibai, aka haramta duk dabbobin daji masu fiƙa, an haramta su, irin su zaki, kura, damisa da sauransu. Hakan zu mikhlabin min at-tuyur, tsuntsaye masu dagi irin shaho, hankaka da sauransu. Kuna ji jama'a? A sunna. Wa tahrim libs al-hariri wa takhattumi bi dhahabi min ar-rijal, haka sanya tufafin alhariri ga maza haramun ne. Qur'ani bai ce haramun ba ne, sunna ce ta faɗa. Abin zobe da zinari, Qur'ani bai faɗa ba, sunna ce ta faɗa, haram ne ga maza, banda mata. Su maza sai a aljanna in Allah ya kai mu da yaddarsa. Wa libasuhum fiha harir, tufafin su a aljanna na alhariri ne, Allah ya kai mu. Wa kadhalika ma jaa fil hadith, yahrumu min ar-ridaa ma yahrumu min an-nasab. Idan mutum kana da dangantaka da ya ta jini, ai ba za ka aure ta ba ko? To haka ma in aka shayar ku tare, nan ma suna ce ta faɗa, aka shayar da kai, aka shayar da ita a lokaci guda, kuma kowa a cikinku shayar wacce ta raya shi. Wanda ka yi da girman ka sha nonon mace, wannan ban da shi. Ɗaya da girman sa ya zo tsotsi nono, wannan banza, ba zai haramta komai ba. Wanda rayawa ta tabbata da shan nona. Muna tare? Saboda haka bayanai da yawa, Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yayi bayani da ya tabbatar da irin wannan magana cewa sunna dai ko ta kawo hukunci wanda Qur'ani bai kawo ba kamar wannan, ko kuma ta yi bayani ga abin da Qur'ani ya dunkula, ko kuma ta zo ta tabbatar da abin da Qur'ani ya faɗa, sai a ce wannan hukunci lahu masdarani, yana da magangara guda biyu, alqur'anu was sunna. Shi yasa malaman fiqh musulunci in sun zo babi kaza sai ce wad dalilu min alqur'ani qawluhu ta'ala kaza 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 kaza. Sai ka ce wad dalilu min as-sunnah kaza kaza kaza, wad dalilu fil ijtima' ko ijma', wad dalilu fil ijma'. Kenan an nuna maka cewa wannan hukunci Qur'ani da ya zo bai soke shi ba, sunna da ta zo ba ta soke shi ba. Saboda haka malamai ma daga baya sun yi ijma'i akan haka abin yake. Muna tare? To jama'a, بهذه العجالة قرأت عليكم هذه الوريقات لنعرف ما هي أهمية السنة وما هي نسبتها للقرآن الكريم. من يريد أن يعبد الله بدون السنة وبدون أقوال الصحابة، هذا لا يمكن له أن يعبد الله عبادة صحيحة مقبولة أبدا. Wannan bayani malamai da yawa a ɓangaren usulul fiqh sun kawo shi, sun kawo shi, sun kawo shi, sun kawo shi. Muna ce mana magana ce ta Ahlus sunna. Idan wani ya je ya ga kaulin da ba wannan ba, to ko dai ya ɗauko maganganun Shi'a, to ba da su nake ba, ko kuma ya kawo maganar Rafi'a bin Rafi'a su Shi'a, ko kuma ya kawo maganar Mu'tazila, ko kuma ya kawo maganar Khawarij, ba da su nake ba. In dai mutum ya rudi kansa da maganar sunna, to dole ne ya bi wannan. In ba haka ba, rudin kansa kawai yake yi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. To wannan littafi da shi da makamantan suna nan, iya inda mutum yin ƙarfinsa ya kare kawai. Akwai wannan shine talif ilmu usul fiqh, ilmu usul fiqh ne babban unwaninsa, talif Muhammad Abdul Wahhab Al-Khallaf. Ina ga ana samun sa. Babban malami ne na musulunci a kulliyatul huquq a Jami'atul Qahira. Kuma wannan bugu na farko an buga shi a 1942 na miladiya, da 42. Sannan an yi bugawa ta biyar 1983 nan ma na miladiya, da 83. To wannan dai shine bayani a taƙaice, kuma na tabbatar mana cewa duk mai son, duk mai ƙoƙari, ɗalibin ilimi mai ƙoƙari fa nace, to zai nemi irin waɗannan littattafai, kuma na tabbata zai samu ƙarin bayani fiye da wannan. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.